Masu sauraro, sallama da fatan kuma ana cikin ƙoshin lafiya. Hassan barka ne ke yi muku lale marhaban a cikin shirin namu na wannan lokacin. To jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan na fara da karanta muku labaran duniya. To da farko ga muhimman kanun labaran. Taron ƙungiyar Tarayyar Afirka ya damu da rikice-rikicen da ke faruwa a nahiyar. Ƙasashen Iran da kuma Libya sun dawo da hulɗar kasuwanci a tsakaninsu. Mutumin nan ɗan asalin ƙasar Siriya a Sweden da ya so ƙona littattafan Attaura da kuma Linjila ya ce ya fasa saboda shi musulmi ne. To yanzu ga cikakkun labaran. Shugabanni daga ƙasashen Afirka da dama sun nuna damuwa game da rikice-rikicen da ke faruwa a nahiyar. Suna masu kira da a ɗauki matakan da suka dace na shawo kan waɗannan rikice-rikicen. Wannan bayanin ya fito ne a yayin taron shugabannin ƙasashen Afirka na tsakiyar shekara a ƙasar Kenya. Rikicin gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da na Sudan su suka fi ɗaukan hankali a taron. Shugaban ƙasar Comoros kana kuma shugaban ƙungiyar ta AU a wannan karo, Azali Assoumani, ya nuna matuƙar damuwa game da rarrabuwar kai da kuma zubar da jinin da ke faruwa a nahiyar. A nasa ɓangare, kwamishinan kula da harkokin siyasa da zaman lafiya da tsaro na ƙungiyar, Bankole Adeoye, ya shaida da mahimmancin gaggauta tsagaita buɗe wuta na dindindin ba tare da wani sharaɗi ba a Sudan. Ya kuma buƙaci haɗin gwiwa ta fuskar diplomasiya tsakanin ƙungiyar ta AU da kuma IGAD a yankin domin shawo kan lamarin, duba da yadda duk yunkurin da aka yi a baya ya cutura. Shi kuwa shugaban ƙasar Kenya ya ce ya tattauna da takwaransa na Masar domin ganin an tsagaita buɗe wuta a ƙasar ta Sudan. A nasa ɓangare, shugaban kwamitin ƙungiyar ta AU, Musa Faki Muhammad, ya buƙaci da ƙara azama domin samar da zaman lafiya a wannan ƙasa ta Sudan ta hanyar buɗe tattaunawa ta siyasa da kuma shigar da kayan agaji. A Jamhuriyar Afirka Tsakiya an fara yaƙin neman zaɓen raba gardama kan sabon kundin tsarin mulkin ƙasar. A ranar 30 ga watan Yuni nan ne za a kaɗa ƙuri'a a zaɓen da ake ganin zai iya baiwa shugaban ƙasar Faustin Archange Touadera damar yin tazarce a wani wa'adin mulki karo na uku. Shugaba Touadera da aka zaɓa a shekarar 2016 aka kuma sake zaɓensa a 2020 yana fuskantar ƙalubale na shekarun da kundin tsarin mulkin ƙasar na yanzu ya tanada na tsayawa takara a zaɓen shugabancin ƙasa. Kuma ya fara yaƙin neman zaɓen ganin 'yan ƙasar sun yi na'am da sabon kundin tsarin mulkin. "Kada ku bari wannan damar ta kubuce muku ta ganin an kafa sabuwar jamhuriya," in ji shugaba Touadera gaban magoya bayansa. To sai da 'yan adawan ƙasar na zarginsa da neman mallakewa kan madafun iko har ƙarshen rayuwarsa ta hanyar kwaskware shekarun tsayawa takara a zaɓen shugabancin ƙasar. A makon jiya ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka fantsama kan tituna a Bangi, babban birnin ƙasar, domin nuna adawa da shirin gwamnati na yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima. To labaran duniyar na fitar muku ne daga nan Rediyo Hausa VOH daga birnin Tehran. Mutumin nan ɗan asalin ƙasar Siriya a Sweden ya ce ba zai iya ƙona littattafan Attaura da Linjila ba, duk kuwa da cewa hukumomi a Sweden sun ba shi damar yin hakan a gaban ofishin jakadancin Isra'ila da ke birnin Stockholm. Ya amince ya ƙona littattafan masu tsarki ne domin yin raddi ga mutumin da ya ƙona Alkur'ani mai tsarki kwanan baya, lamarin da ya janyo kakkausar martani a faɗin duniya. Ranar Asabar, Ahmed Alous ya shaidawa 'yan jarida a wajen ofishin jakadancin Isra'ila cewa ya samu izinin ƙona littattafan masu tsarki domin ya nuna wa duniya cewa bai dace a ƙona kowane littafi mai tsarki ba. "Ni musulmi ne, don haka ba zan iya ƙona littattafai masu tsarki ba," in ji shi. Ya ƙara da cewa manufarsa ita ce yin Allah wadai da mutanen da ke ƙona Alkur'ani a ƙasar ta Sweden. A watan jiya ne dai wani mai tsatsaron ra'ayi ya ƙona Alkur'ani Sweden, inda 'yan sanda suka bashi kariya. Ya yi wannan ɗanyen aiki ne a daidai lokacin da musulmi suke bukukuwan sallar layya da kammala aikin hajji. Batun ya jawo kakkausar martani daga ƙasashe a faɗin duniya, ciki har da su Turkiya, Jordan, Palestine, Saudiya, Morocco, Iraki, Iran, Pakistan, Senegal da kuma Mauritania. Ƙasashen Iran da kuma Libya sun dawo da hulɗar kasuwanci a tsakaninsu. Kamfanin dillancin labaran Iran na IRNA ya nakalto cewa a karon farko a cikin shekaru 10 wani jirgin ruwa na dakon kaya na Iran ya isa a tashar ruwan Misrata a Libya. Wannan dai na zuwa ne mako guda bayan da shugaban ƙasar ta Iran Ibrahim Ra'isi ya karɓi wasikun buɗe ofishin jakadancin Libya a birnin Tehran. Jakadan Iran a wannan ƙasa da ke arewacin Afirka, Enola Suri ya bayyana cewa al'amuran tsaro sun samu daidaituwa a wannan ƙasa ta Libya, yayin da al'amuran yau da kullum su ma ke daidaituwa. Hakan yasa muke son mu dawo da hulɗar mu kamar yadda take a da da wannan ƙasar ta Libya. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.